Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A darasin baya mun yi magana akan abuntarwa, yau kuma darasinmu za mu yi dubi ne akan abuntarwar abuntarwa. Kenan a nan za mu ɗauki abubuwa ne guda biyu sai mu alaƙanta su da juna a yayin ko kuma a yunƙurin fayyace wani yanayi ko kuma wata ɗabi'a da makamantansu. A hakan za mu yi dubi ga wasu maganganun azanci ko karin maganganu masu ɗauke da waɗansu abubuwa guda biyu da suke fayyace waɗansu abubuwan ko waɗansu halayya ko waɗansu ɗabi'u. Na farko, idan mutum ya ce babu ƙira me ya ci gawayi, kenan idan babu ƙira ba abin da zai ci gawayi. Kenan a nan ana ƙoƙarin nuni ne ga cewa idan har in baka ci ko baka ɗauki haƙƙin wani ba, babu dalilin da zai sa a zo a ɗauki naka ko a ci naka. Idan baka ci mutuncin wani ba, babu dalilin da zai sa a zo a ci mutuncinka. Baka siya komai a hannun mutum ba, babu dalilin da zai sa ya ce ka ba shi kuɗinka ko kuma ka ba shi wani abu a madadin abin da ka siya a wurinsa. Kun ga a nan an ɗauki ƙira da kuma gawayi aka alaƙanta su da juna domin a fayyace wannan manufa. Misali na biyu kuma da akan ce ban ci buzu ba, ba zan yi aman gashi ba. Kusan manufarsu guda ce da ta farko. Kenan har in dai baka tauye ma wani haƙƙinsa ba, don haka ba zai yiwu kai ma wani ya zo ya tauye ko shi ya zo ya ce zai tauye naka haƙƙin ba, tunda kai baka yi masa ba, ballantana ya ce zai rama ko ya ɗauki martani ko fansa a kanka. Duniya gidan kashe ahu. Kun ga a nan ga duniya, ga gida, ga kuma ahu. Kun ga a nan an abuntar da ɗabi'u ko halayya ko tsarin rayuwarka na dangane da kuɗi a duniya ce. A lahira kam ba a wannan batu na kuɗi, sai dai sakayya na lada ko kuma na zunubi kwatankwacin irin yadda ka aiwatar da kuɗinka ko yadda ka kashe kuɗinka. Haka akwai duniya masakin kunu. Kun ga ita kanta duniyar abu ce, ga kuma masaki, wato wani mazubi haka ko kuma mu ce ƙwarya ko ƙoƙo, sannan ga kunu, dukansu wasu abubuwa ne da ke da alaƙa da abinci. Kenan a nan an abuntar da cewa idan ka kalli duniya to abu ne mai ɗauka mai kuma ajewa. Wato idan ka zuba kunu a masaki, akwai lokacin da za ka juye. Kenan idan duniya ta ɗauke ka, akwai lokacin da za ta sauke ka. Idan ka ɗauke ta da zafi, to lallai za ta sauke ka a inda baka zata ba, wanda ranka ba zai so ba. Idan ka ɗauke ta a hankali, to ita ma haka za ta ɗauke ka a hankali ta sauke ka inda ya dace. Kamar yadda masakin yake, idan ka riƙe masaki riƙon sakainar kashi, idan ta faɗi za ta fashe, sannan kunun zai zube, an yi ɓatan ɓakatantan. Haka kuma akwai duniya rumfar kara. A nan kun ga ga duniya ga kuma rumfar kara. Kenan a nan ka fahimci cewa ita kanta duniyar fa ba wata dawwamammiya ba ce, wuri ne wanda a kodayaushe komai yana iya rushewa, komai yana iya taɓarɓarewa cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka duniya ba ta da tabbas, don haka ka bi ta a hankali. Wannan kenan na nuni da cewa ita duniyar ba tabbatacciya ba ce, ka zo ne ka ɗan zauna na ɗan wani lokaci a matsayin mafaka. Haka kuma akwai maganar cewa da ake na warware zare da abawa. Kun ga zare da abawa da aka abunta a nan, an abuntar da zare da kuma abawa, kun ga abubuwa ne guda biyu. Kenan a nan ana nuni ne ga cewa wani ɗabi'a ce ko wani hali ko wani abu da ake so ka fayyace bayanansa dalla-dalla, filla-filla, daki-daki, ta yadda dukkan abin da yake da sarƙaƙiya a cikin al'amarin, to bayaninka zai warware.
Duk abin da yake da cukuɗi-murɗa a ciki, bayaninka zai warware. Irin su fidda kitse ga wuta, wato mutum ya fidda kitse ga wuta, kun ga ga kitse ga kuma wuta da aka abuntar. Kenan a nan ana nuni ne ga cewa dukkan wani fasali da kake ciki ko yanayi da kake ciki ko wani hali da kake ciki, to za ka yi iya yinka ganin cewa an fita daga cikin wannan rintsi na wahala, ko kuma wani ne yake cikin wannan ƙunci, kai kuma za ka yi iya yinka don ganin cewa an warware wannan hali da ake ciki na ƙunci, an koma hali na walwala ko na jin daɗi.